Can kana kashe mana bidiyo gaba ɗaya.
Assalamu alaikum. Abinda na fahimta ne daga rabin abin da na karanta, cewa waɗanda suka samar da wannan masana'anta sun sadaukar da rayuwarsu ne domin ilmantar da mutane da nishaɗantar da su da kuma ba su tarbiyya.
Allah ya
A taƙaice kenan abin da
rana domin ganin an samu an iyali.
Yawwa.
Ubangiji Allah ya mai da koko masaki.
Ba amin ba.
Mai da koko ga gwamna kuma ɗan takarar shugaban ƙasa. Saboda haka albarka da kai mana, muna addu'ar Ubangiji Allah ya mai da koko masaki.
A yau ne 17 ga watan Fabrairun shekara ta 2025 aka gudanar da taron gidauniyar Kannywood Family wanda Hajiya Hindatu Bashir take jagoranta. Hajiya Hindatu Bashir ta kasance tsohuwar jaruma a masana'antar, kuma ta kasance uwa maba da mama wanda ta jajirce wajen ganin ta tallafa wa marayu da marasa ƙarfi a masana'antar, tare da ƙoƙarin ganin ba a manta da iyalan waɗanda suka wahalta wa masana'antar ba. Kannywood dai masana'anta ce da ta kasance wanda take cikin koma baya idan aka haɗa ta da takwarorinta kamar masana'antar Nollywood da kuma Bollywood da kuma Hollywood. Haka zalika dai mai girma 001 na masana'antar Kannywood, wato shugaban hukumar tace fina-finai na jihar Kano, wato Abba Almustapha, ya jinjina wa yadda shugaban ƙungiyar ta Kannywood Family Foundation tare da mataimakanta wajen shirya wannan gagarumin taro domin tunawa da mazan jiya a wannan masana'anta da ma waɗanda suke taka rawa yanzu.
To, masu girma mahalarta wannan taro, muna muku wannan taro ne wanda za mu iya kiran shi da one of a kind. Lokacin da Kannywood Family suka zo office suka kawo min takarda, a lokacin na ɗauko musu takarda da irin wannan tunanin da nake yi na yaya za a yi mu martaba, mu karrama legends ɗinmu waɗanda suka yi laying solid foundation a wannan masana'anta mu mai albarka. Suna zuwa da tunanin, na ce ga ni kuma tunanina, amma alhamdulillah tunda kun yi starting. To kuma gashi nan daga mafarkin abin ya zama reality. To masha Allah, alhamdulillah, haka ake so gaskiya. Amma a yaya ta Hindatu Bashir, ki sani cewar still muna nan akan bakanmu na inganta irin wannan. At least an zo an fara irin wannan for the first time. Za a jira second edition, za a jira third edition, za a yi ta yi ne har sai mun tabbatar da cewar dattijan da suka martaba suka kafa wannan industry ɗin sun zama male-male cikin fala-fala, insha Allah. Mun ta yi maganganu da mai girma kwamishina, sai mai girma kwamishina ya sa ɗan cikin wannan masana'anta ni kenan zo muku bayani. Mai girma kwamishina yana gayyatar Kannywood Family gobe ƙarfe 5. Ku zo, gani ga shi a ministry, a office ɗinsa, ga ku, mu zauna mu tattauna ta ina gwamnatin jihar Kano za ta shiga cikin wannan mission da aka ɗauka mai ƙarfi, domin mu ga cewar kowa ya wadatu kuma at least an yi abin da ya kamata a yi. Wannan shine saƙonsa. A Kannywood Family, kun ji wannan saƙon? Alhamdulillah, a nan gurin idan aka zauna aka tattauna aka gane da ina da ina da ina da ina da ina kuke da lapses ko kuma at least ake da loopholes, sai a ga kuma ta ina gwamnati za ta shiga domin a ga cewar abin an yi shi cikin farin ciki kuma kowa ya amfana. Da wannan nake cewa sai godiya.
Kannywood, ko kuma da Hausa mu ce sinima, ita ce masana'antar fina-finai na harshen Hausa da ke arewacin Najeriya mai cibiyarta a garin Kano da Kaduna da Katsina da Jos da dai sauransu. Taron gidauniyar Kannywood Family wani babban mataki ne da ita kanta masana'antar ta shirya fina-finai ta taka, kuma ta zama abin nuni ga sauran jama'a. Duk da irin ƙalubalen da masana'antar take fuskanta, aiwatar da ire-iren waɗannan taruka na iya kawo ci gaban da zai ba da mamaki nan gaba. Taron ya samu halartar manya-manyan tsofaffi da kuma masu cin zamaninsu a masana'antar da kuma manyan baƙi daga cikin ƙasar, haɗa da Zinariyar Zazzau, Farfesa Abdalla Uba, Ibrahim Mandawari, Hamisu Iyantama, Fati Nijar da dai sauransu.
Tsarin ya bayar wanda zai taimaka da cewa ɗin an tallafa rayuwar waɗanda suka ba da gudunmawa, domin abu muhimmi shine irin waɗannan bayan Allah sun yi rayuwa tun lokacin da ma harkar fim ɗin ba mai da ita sana'a ba. To ai watakila in an ce inda ba ƙasa nan ake kokawa, gardamar kokawa. Ni a matsayina na kwamishina da nake wanda ma'aikatar tace fina-finai take karkashina, duk wata gudunmawa a shirye nake na bayar, amma shi executive secretary, tun da Allah ya sa tare da shi muke, watakila zai fi ya gaya maka wani tsari suka yi a wajensu wanda muke tare da su a wannan tsarin na taimakawa irin waɗannan mutanen, na kuma zuwa da wasu sababbin dabaru na yadda za a bunƙasa mutanen da suke cikin wannan tsarin. Mai girma, yes, ana ganin sai ka ƙara bayani akan. To, fatan da muke wa wannan masana'anta ake kyakkyawan fata ne tun da ka gan mu mun zo, kuma ni dama ai na zama, I have been a friend na Kannywood for long, irin su Ibrahim Mandawari da yawa daga cikin su gaba ɗaya duk abokanai na ne, kuma wanda muke tare da su kuma ake abubuwa, kuma mun taimaka Kannywood wajen ƙoƙarin a wancan lokacin a samar da abin da ake cewa village film, film village, wanda Allah bai yi ba a wancan shekarun a baya. Saboda haka ni tun tun dama na cikin tsarin, kuma da zo na samu kaina a tsarin da din ina da gudunmawa da zan iya bayarwa.
Watan babu wani abu wanda zai haifar da ɗa mai ido a cikin Kannywood a wannan tafiyar da ake. Ba don komai ba, saboda ɓangaranci da ƙungiyanci ya riga ya raba kawunan Kannywood. An samu ɓangaranci saboda shigowar siyasa da ta yi, ta sa wa na sani ake yi ba me ka iya ba. Saboda haka akwai ƙalubale ne mai yawa wanda kowanne abin da bai sani ba a yanzu shine ya zai yi ya ci iya ya shi ya shi kawai, in ya gama ci baya tunanin waccan makoma da kake faɗan me aka gina aka ɗaura wa noti don 'yan baya su amfana da shi. A'a, kawai wa ka sani ake yi ba me ka iya ba. Wannan dole ne a faɗi gaskiya.
Hakan lalle in mun yo gare mu sai mun yi burgewa. Da asir sannan kushe idan muna yi mai dainawa. Mai tafari na zukatu duniya sai ta shakka.
To, yawanci in an kira taro kamar haka, in an sa 7, za ka ga har 9 ko 10 mutane ba su zo ba. Amma surprisingly, maybe dan creative minds ne suka taru a nan, shi yasa da na zo sai na ga wurin a cike yake, na ga kuma mutanen da aka gayyata, wasu na haɗu da mutane da yawa wadda yawanci sai dai mu ga kanmu a kwalba, sai gashi almost the whole of Nigeria is here.
So I'm very very happy na zo na samu family. Da aka gayyace ni, I've been looking every day, sai na duba ce wai yaushe ne date din zai zo. Kuma da na zo, gaskiya I'm very very happy. Na ga yadda aka tsara wurin is beyond my expectation. Gaskiya na ji daɗi. To a gaskiya problem babba da nake gaya ma mutane kullum shine in za ka yi fim ko in kai ɗan wasan kwaikwayo ne, ka haɗa shi da sana'a. Amma issue ɗin ina za ka fim, ina ka fito fim, yana da kyau. Fim sana'a ne, amma yana da kyau kamar yadda 'yan kudu suke yi, za ka ga ɗan fim lawyer ne, za ka ga ɗan fim teacher ne, za ka ga ɗan fim shoeshiner ne. Amma mu yawancin jarumanmu ba abin da suke yi in ban da fim ɗin kawai, kuma wannan babban problem ne. Shi yasa lokacin corona asirin mutane da yawa ya fallasu, don ba a iya fita a je a yi fim ɗin, sai ya zamana ciyar da kansu ma ko ciyar da kanmu ya zama mana matsala. To shi yasa nake kira ga 'yan uwanmu wanda suka daɗe a cikin masana'antar nan a haɗa fim da wani sana'a.
Uwarmu ta shigo wannan gida, uwar marayu.
Kuma da nake hanga cikin masana'anta nan, a gurin da ni ya kai ni ga wannan matsayin da nake ciki yanzu yau, Hassan Giggs. Hassan Giggs dai kowa ya riga ya san gwagwarmayar da ya gane. Kuma da nake son gaya wa matasan da za su taso, za su shigo harkar nan, zama masu haƙuri, su koya, sannan kuma su yi ladabi da biyayya. So the sky is the starting point. Munafukai. Ba na son munafunci. Ni I'm a straightforward person. Kana mun abu yanzu kawai zan gaya maka.
Alhamdulillah, nasarori da dama. Shi harkar fim da kake kallon sa, akwai a lot of privileges a cikin sa. Da abin da kake na mu'amala a cikin jama'a, ina mai tabbatar maka da cewa inda kake tunanin zaka je ka samu wani hardship, zaka same shi ba. Sai kawai abin da zan jan hankali in yi kira, duk wanda yake Kano ya kai wani matsayi, ya kai wani level, ya kamata ya ringa jan girmansa, ya mutuncinsa, waje da yake na doka ne, domin zaka ji kunya. Kana ƙoƙari ka karya dokar, zaka ga shugabannin da suke ko kuma ma'aikatan da suke wannan wajen, zarar sun zo sun ga fuskar ka, to su suna girmama ka, suna jin kunyar ka. To kai kuma zaka ji kunya ka karya musu doka ne. Sai alhamdulillah, a duk abin da aka ce taro za a haɗa kan al'umma, farko dai shi haɗa kan al'umma shi ake kira taro. Tabbas idan ka zo za ka ga wanda ka shekara 10, shekara 20 baka haɗu da shi ba, amma ka zo wannan taron za ka haɗu da shi, kaga zumunci ya tabbata. To ai shi kullum kullum in za ka kira ga al'umma, duk wanda ya shigo cikin wani al'umma wanda baka ciki, kake so ka zama family na wannan al'ummar, abu na farko ƙalubalen da yake gare ka, haƙuri, asabar. Idan kai haƙuri, insha Allah za a cimma nasara.
Shawarwari dai ba zai wuce duk abin da za mu yi mu sa gaskiya kuma mu riƙe amana ba, don ganin yadda rayuwa ta rikirkice. Kuma alal haƙiƙa gaskiya duk abin da mutum zai yi ya kamata ya san da cewa gaskiya tana iya tsaida shi kan ƙafafunsa. Sannan kuma duk al'amuran da muke mu san da cewa akwai addini da kuma tarbiyyar da aka ba mutum a gida. Sannan kuma a jajirce wajen neman na kai. Duk abin da kake ka tsaya a kan ƙafanka, ka san da cewa yaƙi ka fito, filin yaƙi ka fito, to ya kamata ka nemi abinci ka tsaya da ƙafanka.
Shawarar da zan ba su, duk da wannan shine karo na farko, za mu ga irin ingancin da suka zo da shi. Sannan muna ba su shawara akan cewa award ɗin da za su bayar, su bayar akan cancanta, ba irin yadda mutanen baya ko wasu suke yi ba. Duk da akwai waɗanda suke yin award na gaskiya, akwai kuma da zaka ga award ɗin ya kasance gashi nan gashi nan, ba kima ba daraja. Ina so mu ga wannan award ɗin an bayar da su ga mutanen da suka cancanta ba tare da an yi zaɓe na fasa gurbi.
To gaskiya alhamdulillahi, dan akasari ma ni ban fiye zuwa sabgar da ta shafi ta dare ba. To amma saboda muhimmancin wannan taro, na ga ya kamata duk halin da nake ciki, in dai zan iya ɗaga ƙafata in taka ta, to ya kamata a ce na zo tare, saboda abin yadda ake tafiyar da shi ban ƙungiya ko zan ce haka, gaskiya yayi kyau sosai. Saboda farko kamar an kafa kamar da wasa, to kuma yanzu sai abin ya zamanto gashi alhamdulillah ana ta samun haɗin kai, ana ta samun haɗin kai. Masha Allah, gashi yanzu na zo na ga mutanen da na daɗe ma ban gansu ba, yanzu gashi ina ta ganin su, muna haɗuwa da su, ana runguma juna, ana jin daɗi, ana nishaɗi. Me yafi wannan daɗi? Ina musu addu'a da fatan Allah ya ji ƙan dukkanin riga mu gidan gaskiya, da wanda suke cikin wannan harka da wanda ma ba sa cikin wannan harka. Allah ya musu rahama, Allah kuma ya riƙa musu iyalinsu. To a gaskiya ana fuskantar tsofaffin jarumai suna fuskantar matsaloli waɗansu lokutan. Mafi yawanci akan manta da su, a wofintar da su, ba a kula da su sosai yadda ya kamata. Magana ta gaskiya, suna nan da yawa waɗanda wata ma idan ka ganta sai ka ce a'a, daman wance tana nan, a'a, daman wane yana nan, ka manta ma da shi kwata-kwata a rayuwa. To mu dai inda za mu samu yanda muke so a taimaka mana, a riƙa jawo irin mu tsofaffin, ana jawo mu a jiki, ana tallafa mana da waɗansu abubuwan da ya kamata a tallafa mana da su shawarwari da kuma waɗansu abubuwan da ya kamata a ce muna yi domin mu dogara da kanmu mu ma. Ina ganin idan aka haika za a samu ɗan sauƙi a cikin abu. Waɗanda suke already dama sun riga sun rasu, kan maza kan mata, to dama akwai waɗanda suka ɗan fara yunƙurowa suna taimakawa irin waɗannan. Akwai wanda ma suke yi a ɓoye a cikin namu, akwai wanda suke yi ma a ɓoye ba tare da duniya ta sani ba, suna zuwa suna taimakawa waɗanda iyayensu suka mutu, waɗanda muke tare da su suka mutu, iyalinsu ana taimaka musu, kan maza kan mata. Akwai masu yin irin hakan gaskiya. To muna so a ci gaba da yin hakan, kuma a ci gaba da tallafa musu, kuma a ƙara ƙarfafa abin ya fi haka, a riƙa kulawa da tsofaffin artist don suna buƙatar kulawa. Magana ta gaskiya, suna buƙatar kulawa. Ina kira da shugabanninmu da duk wanda yake da ruwa da tsaki, ina kira gare su da dan girman Allah a kalli tsofaffin jarumai, a riƙa tallafa mana, a riƙa tallafa mana, a riƙa kallon mu, ana tallafa mana dan girman Allah.
Shawarar dai da zan ba da a matsayinmu na manya a wannan masana'anta ta Kannywood ba ta da yawa. Abinda dai zan ce, ci gaba da riƙe amana da kuma ƙaunar juna. Wannan ita ce mafita. Sannan kuma mu kiyayi tseguguma da cece-kuce. Abubuwa suna tasowa wanda na mutum ne shi suka shafa shi kaɗai. Babu dalili ɗan uwa a cikin Kannywood ya sa ido akan abin da ya shafi wani nashi na daban. In aka yi haka, in Allah da za a zauna lafiya.
Na yi bajinta, na kyautar kaina, harfin so na furta. Ka yi kira na, na kawo kaina a gare ka na kusanta.
Abin da sai a hankali, saboda gaskiya kulawar da ya kamata mu samu ba ma samu.
Gaskiyar zance, kulawar da ya kamata mu samu ba ma samun ta. Ƙalilan ne a cikin matasan nan da suke kulawa da dattijan da suka kafa wannan masana'anta. Idan muka ɗauki Abdul Ahmad Mai Kwashewa, muka ɗauko Rarara, muka ɗauko Nuhu Abdullahi, to waɗannan su ne suka fi kula da dattijan wannan masana'anta da muka kafa. Ban sani ba idan akwai wasu a gefe, to ban sani ba, amma dai waɗannan gaskiya sun ciri tuta. Sannan kuma a cikin 'ya'yanmu mata, wacce ta ciri tuta ita ce Hindatu Bashir. Saboda kulli yaumin tunaninta bai taɓa sauka a kanmu ba. Domin me? Domin ta san mu muka samar da ita, kuma bata manta ba. Har gobe tana tare da mu. Duk motsinta, duk da ta yi aure, da wuya abu ya taso mata ba ta zo ta ce, "Sai ɗiya, yaya zan yi kaza ba?" Sai Aisha Yarda da Ni, ita ma tana ba mu kulawa, kamar yadda Zahra'u Shata su ma suna ba mu kulawa, irin su Hauwa Waraka, although dai su za mu iya cewa na baya-baya ne a kan Hindatu Bashir da kuma Aisha Ki Yarda da Ni.
Ni dai babu abin da zan ce wa Kannywood sai dai alhamdulillahi, kuma na yi wa Allah godiya tunda har yanzu muna taka rawa. Za a kira mu mu kawo kaya, za a kira mu mu yi fim. Yanzu akwai wani fim da nake yi na Naziru Ɗan Hajiya, Umarni. To shi ma kaga Umarni, babu abin da zan ce da wannan fim ɗin sai dai godiya. Akwai iyayen gidanmu, akwai manyanmu, sauransu, kuma babu duk wata rayuwa da mutum zai ce wai bai fuskanci ƙalubale ba a cikinta. Akwai daɗi, akwai wahala. Anytime dai ba abin da mutum ba zai samu ba a rayuwa. To don haka babu abin da za mu ce sai dai godiya. Don haka sunana Aminu One Eye Costumier. Muna da iyayen gida, muna da yara a harkar costume. Kuma na ja fina-finai da yawa da dama. Don aƙalla ba a ƙasar ba, ni a Hausa fim akan costume na ɗau award aƙalla ba a ƙasar ba sun kai biyar. Kuma har gobe ina alfahari da su, ina tutiya da su.